Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV guri ne wanda muka saba yin bayani game da fa'idoji daban-daban, ɗauka daga kan tsirrai, ganyayyaki da furanni da sauran kauciccika da dai itatuwa daban-daban da mukan yi ƙoƙarin yin bayani game da fa'idojin da suka ƙunsa. Haka ɓangaren da ya shafi ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani, sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da dai sauran ɓangarori da suka shafi addu'o'i daban-daban da mukan yi ƙoƙarin bayani akan wannan YouTube channel na Gwani Mai Ismi TV. Sannan mukan taɓo ɓangaren ilimin muka irin su ilimin falaki, ilimin hisabi kenan, da ɓangaren ilimin tanjim, astrology, da ɓangaren abubuwan da suka shafi dai astronomy, ilimin falaki kenan, wato ilimin hisabi, duka mukan taɓo. Haka ɓangaren bugu, wanda dai yana daga cikin ilimi ne na hisabi, bugun alƙaluma da wasu sirrika da wasu fa'idoji da suke da alaƙa da wannan rukunin, duka mukan yi ƙoƙarin bayani. A ɓangaren da ya shafi wasu fannoni ko ilimin ramli ko fassara mafarki, in lokaci ya ba da, mukan yi ƙoƙarin taɓo waɗannan su ma cikin yardar Allah. To alhamdulillah, muna godiya sosai da waɗanda suke tare da mu, da masu mana addu'a da fatan alkhairi, da masu sharing, da masu liking, da masu comment, da masu tabbatar mana da alhamdulillah sun gwada sun gani, sun ga abin mamaki, kuma alhamdulillah buƙata ta biya. To muna godiya sosai, Allah ya saka ma kowa da alkhairinsa. Domin kuma ci gaba da fa'idantuwa da fa'idoji musamman daga wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, idan har baka danna ba ko baki danna ba, in wannan shine karo na farko na haɗuwa, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing. Bayan an danna subscribing, sai a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda ta hanyar haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu da muka saba bayani ta shafin mu na WhatsApp da Telegram, a lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alamar tarawa plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Yau za mu yi bayani ne akan wato hurufin nuraniya, wanda aka fitar da wani ismullahi lazam mai ƙarfin gaske, mai girma, wanda ake kiran shi da ahamun saƙaƙun halakun yassun. Daga cikin huruful hija'iyya harfa 28 wanda tsari na musulunci wanda akan karantar, wanda duk wani larabci akan waɗannan huruful hija'iyyar aka gina shi. Duk wata kalma da take cikin Alƙur'ani zaka ga akwai waɗannan harfa guda 28 wanda su suka haɗu suka gina. Haka in wata magana za a faɗi da larabci, dole cikin waɗannan huruful hija'iyya ɗin nan 28 zaka ga da su aka gina wannan larabcin ko wannan ilimin ko wannan karatun, musamman fannin larabci. Kamar yadda fannin boko akwai alphabet guda ina ga 26 ne, akwai consonant, akwai vowels, akwai wasula, akwai baƙaƙe. So haka shi ma ɓangaren larabci akwai ma iya cewa huruful hija'iyya, wato baƙaƙe guda 28. To daga cikin 28 na araba su biyu, akwai 14 ana kiransu hurufun nuraniya, akwai 14 ana kiransu hurufun zulmaniya, ma'ana harfa na haske da kuma harfa na duhu. Harfa na haske da harfa na duhu, wanda su harfan nan na haske har ma akan musu ramzi, ana kiran shi da nassun hakimun lahu sirrin ƙaɗi'un. Idan ka lissafa Zai baka harfa 14. Nassun hakimun lahu sirrun qadi'un. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14. To waɗannan hurufin nuraniyar su ne aka fitar da kuma harfa 11, aka buga aka fitar da wani ismi da akan kira shi da ahamun saƙaƙun hala'un yassun daga cikin ismullahi azam. Saboda haka za mu yi bugun wata ahamun da ake kira ahamun gubbari. Ahamun gubbari, musamman malamai mabuga hisabi sun san bugun da ake kira ahamun gubbari. Wasu suna da laƙanin, wasu ba su da laƙanin, wasu sun iya bugun, wasu ba su iya bugun ba. To za mu yi ainihin bugun. Da farko za mu yi bayani game da waɗannan harfan da sunayen Allah da suke ɗauka cikin harfan nan 11 a ƙarshe. Amma dai da farko yanzu sirrin yana farawa kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wakafa wassalamani ala al-fatihil Mustafa. Da farko sirrin yana fara da fa'idatul jalabin riziki min ɗariƙid darabi gubbari. Wato jalabi ne na arziki amma akan hanyar bugu wanda ake kira da ahamun gubbari. Wato tajama'u hazihil asma'il izam, za a tara waɗannan sunayen Allah ne. Sunayen Allah kuma akwai Allahu, akwai Karimu, sannan akwai Razzaƙu, Razzaƙu. To su za a tare adadinsu. Idan ka tara adadin Allahu zai baka 66. Idan ka tare adadin Karimu zai baka 270. In ka tare adadin Razzaƙu zai baka 300 da ƙwaya takwas. To idan aka zo aka haɗa su ga baki ɗaya sai ka ce a 66 a haɗa da 270, sai ka ajiye 66 a ƙasa. Sai nan bakwai ga shida ya zama 13, sai ya zama 336 idan aka haɗa Allahu da Karimu. Sannan sai ka ɗauki Razzaƙu ka ɗora a kai 300 da ƙwaya takwas. Idan ka ce 300 ga 300 600, sai takwas ga shida zai baka 14, sai goman ta dawo baya akan 30 sai ya zama 40. Gaba ɗaya idan ka tare adadin Allahu, Karimu, Razzaƙu zai baka adadi 644, 644. Kuma shine adadin ahamun, saƙaƙun, hala'un, yassun. In aka tara su gabaki ɗaya zai ba da adadi 600 ne da 44. Kuma adadin sunayen Allah nan guda uku aka tara su ma yayi daidai da adadin ahamun ɗin, wato 644. Amma adadin ahamun ɗin a ɓangaren da ya shafi magarib, ma'ana nan yamma kenan, saboda akwai bambance-bambance wasu harfa guda shida da muke da su da magarib da masharik. To a nan yamma a magarib ahamun tana ɗaukar adadi 644, kamar yadda in aka tare adadin Allahu, Karimu, Razzaku su ma za su ba da adadi 644. To wannan 644 ita za a buga da biyu, sai ka ce baubiya badahum badahum, sai ya baka 1288, wato 8821. To sannan sai ka ƙara buga wannan adadin da biyu, sai ka ce baikum babadun bahawiya bahawiya, sai a ƙara ɗaya. To sai ya ba da za za haru, za za haru, wato 2577. So daga nan sai a tsaya bayan an yi bugu da bibi sau biyu, sai kuma a koma ana bugu akan ɗariƙin yadda ake fitar da gubbari. Duk malamai wanda suke fitar da ahamun gubbari da ƴan uwa almajirai sun san cewar gubbari harfa yakan ragu, ma'ana kulkin da aka yi bugu, to in aka zo ƙara yin wani bugun sai a cire ɗaya. To sai a fara wannan bugun da tara, ma'ana zazaharu sai a buga ta da tara, sai ya ba da baɗahiya haɗahamu zaɗaja sun zaɗaja sun, sai a ƙara bakwai. To.
To sai ya ba da balaru 0 0 2 3 2, wato balaru kenan. Bayan an yi bugu da tara, sai a cire ɗaya a cikin tara, sai ya zama takwas. Sai yanzu kulkin sai ya zama shine takwas. Bayan mun yi bugu da tara, wanda kulki shine tara, to sai yanzu mu buga da kulki takwas, sai mu ce bahawiya jahadakum bahawiya, sai ya zamanto wa nafaka ta fito 0 0 6 5 8 1. Wannan sidirar ita ake cewa wa nafaka. To bayan wa nafaka ta fito, mun yi bugu da takwas, sai mu cire ɗaya akan takwas, sai mu buga da kulkin bakwai, sai mu riƙa rage ɗaiɗai. To idan muka buga da bakwai, sai mu ce zai'un zahawa nun hazhalun wazba mun, sai mu ƙara huɗu a nan, to sai ya zama deru ɗagara. Ma'ana wannan kulki na bakwai da muka buga muka ƙara huɗu, sai ba mu deru ɗagara. A karatu yare na masu suɗira na hisabi, abin da ya fita kenan, wato 4 0 2 9 9 2 1. To sai mu zo kuma mu buga da shida, tunda mun yi bugu da bakwai yanzu, sai kulkin ya zama shida, sai mu ce waisun baubiya waɗada nun waɗada nun baubiya Dauda kum, sai mu ƙara huɗu har ila yau, sai ya zama takwas, sai ya ba mu hakaru haɗa za'u hakaru hakaru haɗa za'u, wato 8 2 2 5 9 7 7. Sai mu zo kuma a bayan mun yi bugu da shida kenan, sai mu zo mu yi bugu da biyar, sai mu buga da biyar, sai mu ce hazhalun hazhalun takwas, haɗha mun tara, haha haha kum ta zama bakwai, baha yun shida, baha yun alifi, haha mun, sai mu ƙara huɗu dai har ila yau, sai ya ba mu dama wa za ga falu, dama wa zaga falu, wato 4 4 1 6 7 9 8 3 ta fita kenan. Bayan mun yi bugu da biyar, sai mu zo mu yi bugu da huɗu, ma'ana tunda mun ce ɗaya ɗaya ake cirewa, sai kulkin ya dawo huɗu, ita ce za ta zama kulki. To sai mu ce jadabi ya dahaba lun daɗawa lun dazfa kum Dauda kum sifili, sai ɗaya ta dawo baya, sai ya zama takwas. Daimun dadawiya dadawiya bakwai, sai mu sa uku, sai ya zama tara. To idan ya zama tara, sai ya zama ya ba mu ɗazhame ɗan hashu, ɗazhame ɗan hashu. Wannan a gubari nan ake kira rijiya. In aka zo wannan bugun, akwai kaifiyoyi da ayyuka daban-daban da ake yi idan aka zo wannan rijiyar, wannan sifilin, wato 9 7 5 4 0 9 5 5 1, ana kiran shi ɗazhame ɗan hashu.
Wasu kuma su kira shi ra'ahade ganhayu. Duk akan kira shi a yare na alƙalma na hisabi da sauransu. To idan aka zo nan sai a wuce, sai a yi bugu da uku, sai a ce jailun jahahiya jahahiya jaɗazakum bakwai jadabiya jahahiya jaza'akum jaɗazakum uku, sai a ƙara ɗaya, sai ya ba da halas jaza zawadu, ha las jaza zawadu, wato 837317764. To daga nan kuma sai a yi bugu na ƙarshe a wannan mataki na farko, wato sai a buga da biyu, sai a ce ba da hun baubiya bazdiya bazdiya baikum bajawun bazdiya bajawun bahawiya. To in an yi wannan bugu babu ƙari, ana kiran shi wa zamza rumna luɗa, wa zamza rumna luɗa, wato wa'adal abdu halada, alƙawarin bawa ya cika. So da an zo nan bugun gubari a mataki na harfa da yake raguwa tun daga kan tara da muka biyo akan wannan ɗariƙar, a ma'ana hanyar, so ya ƙare. Sai bugu na ƙarshe wanda shi zai fitar da ahamun ɗin, sai a sa sitta wa sittuna, ma'ana 66 adadin Allahu. To a yanzu wannan sitta wa sittuna 66 ɗin su ne za su zama mana kulki. Su za mu buga wa'adal abdu halada ko kuma wa zamzaruna luɗa da wannan adadin. Sannan sai mu ga me za mu ƙara a ƙarshe, sai ya fito mana da ahamun sakakun hala'un yasun. Sai mu ce shida ta bugi tara, sai mu samu waɗada nun, waɗada nun sai zama tara. Sai mu ƙarasa 66 a ƙasan uku, sai mu ce jauhi iya sifili sai shida, sai ne ya zama 12. Sai mu ce jauhi ya, sai nan ya zama uku, sai mu sa shida a nan, sai mu ce hau lun, sai ya zama shida, ga uku ga uku, sai mu ce hau lun, sai ne ya zama 11, sai mu samu bakwai nan, sai mu ƙarasa 66, sai mu ce Dauda kum, sai ne ya zama uku, sai mu ce Dauda kum, sai ya zama shida, sai mu ƙarasa 66, sitta wa sittuna, mu ce baubi ya, sai ne ya zama bakwai, nan sai ya zama shida, baubi ya sai ya zama bakwai, sai mu ƙarasa 66, mu ce wazba mun, bakwai ga huɗu 11, sai ya dawo baya sai ya zama takwas, sai nan ga biyu ga biyu sai ya zama huɗu, sai mu ƙara cewa wazba mun, ga huɗu ga huɗu sai ya zama takwas, sai mu ƙarasa 66, sai mu ce Dauda kun, sai nan ya zama sifili, sai nan ya zama biyu, sai ga biyu ga biyu ga huɗu sai ya zama shidda, sai mu ƙara cewa Dauda kum, ga biyu ga shida sai ya zama takwas, sai mu ƙarasa 66, mu ce wazba mun, ga takwas ga huɗu 12, sai nan ɗaya ta dawo baya, sai ga biyu ga huɗu shida, sai mu ce wazba mun, ga huɗu ga shida ya zama 10, sai sifili sai ɗaya ta dawo baya, Sai na ya zama uku. Sai mu ƙara sa 66, mu ce wawawa lun ta shige cikin sifili, sai shida ta haɗa da biyu sai ya zama a takwas. Sai mu ƙara cewa wawawa lun, sai mu ce ga takwas ga uku 11, sai mu aje ɗaya nan, sai ɗaya ta dawo baya. Sai mu ƙara ainihin shikenan bugu ya ƙare. Sai mu ƙara hajji ko lahu 35, sai mu ce uku ga ɗaya huɗu, biyar ga shida 11, sai ɗaya ta dawo baya, sai ya fitar mana da a ha mun sa ƙa kun ha la un yasun ahamu saƙakun hala'un yasun. Su ne hurufin nuraniya su 11, ko kuma in ce harfa daga cikin hurufin nuraniya, wanda wannan alifin yana magana akan Allahu, wannan ha'un ɗin ha babba kenan tana magana akan Hadi, sunan Allah Hadi. Wannan mimun ɗin yana magana akan sunan Allah Maliku. Wannan sinun ɗin tana magana akan sunan Allah Salamu. Wannan ƙafun ɗin tana magana akan sunan Allah Ƙaharu. Wannan kafun ɗin tana magana akan sunan Allah Karimu. Wannan ha'un ɗin tana magana akan sunan Allah Hakimu. Sai wannan lamun ɗin tana magana akan sunan Allah Latifu. Sai wannan ainun ɗin yana magana akan sunan Allah Alimu. Sai wannan ya'un ɗin tana magana akan sunan Allah Yumnal Manni. Sai swadin ɗin tana magana akan sunan Allah Samadu. So waɗannan sunaye 11, shi wannan ismi shi ake kira Ahamun Gubbari, wanda idan ya fita yadda ake yin aikin shine ana karanta istighfari 100, sai a karanta salatul fati. Salatul fati. Idan kuma baka iya salatul fati ba, to sai ka ɗauki salatin tunjina ko salatin nari, ko kuma ko da ma baka iya waɗannan salatuttuka ba, salatin da ka iya sai ka yi amfani da shi. Amma dai sirrin da salatul fati ya zo. So bayan nan an yi istighfari 100, salatul fati 100, sannan sai a karanta ya Allahu ya Karim ya Razzaku, ya Allahu ya Karim ya Razzaku, ƙafa 644 adadinsu, ƙafa 644, ya Allahu ya Karimu ya Razzaku. Sannan sai a karanta ahamun sakakun hala'un yasun, ahamun sakakun hala'un yasun, ƙafa 1111, sai a roƙi Allah. Aikin ana yin shi ne tsawon kwana 7. So insha Allahu rabbi za a ga abin ajaibu, abin mamaki gurin samun biyan buƙata. Ana sa kaya masu kyau, a sa turare mai kamshi, sannan bayan bugun ma ya fita ana iya yayyafa turare mai kyau mai kamshi akan bugun domin a shiga aikin insha Allahu rabbi. Kuma an so in so samu za a iya fara ran Lahadi sai a shiga aikin. Ran Lahadi ya fi ƙarfi. Sirri ne mai ƙarfin gaske mai girma, ana yi ana sadaka da abin da Allah ya hore, abinci ne, in kuma an kammala ana iya yanka da dai sauransu. Insha Allahu rabbi za mu ɗora akan wani bugu kuma na Fatiya na alifin tafarida da aikin shi da yadda ake aikin, da ma bugun hantamu la ilaha illallah, da bugun ahamun zayu, da dai wasu buge-buge irin su ma faƙaru wanda ke fidda na hannu na rizquka, da dai wasu sauran alƙalma da za mu fitar da bayanai daban-daban game da abin da ya shafi asrar da sirrika masu ƙarfin gaske. Kamar dai yadda na ce, a ci gaba da kasancewa tare da mu, musamman in baka danna subscribing ba ko baki danna ba, ai ƙoƙari a danna. Bayan an danna, a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka zai ba da dama duk sanda muka saki wani sirri ko ta fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu da muka saba bayani ta shafin mu na WhatsApp ita ce +238 +234 81 33 33 22 89, wato alamar tarawa plus kenan 234, sai 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi TV, alhamdulillah.
Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV. Danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun fa'idoji masu amfani. Lale marhaban da zuwa Gwani Mai Ismi TV.